Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Matashiyar wannan khutba ta wannan sati shine riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu tsaya inda Annabi ya tsaye da mu, kada mu ƙara kan mu rage. Dukan wata ibada da za mu yi ana gina ta ne akan tsayawa akan umarnin Allah da umarnin manzon Allah. Ba a yi wa Annabi shishigi kamar yadda ba a yi wa Allah shishigi. Ba a bauta wa Allah da son zuciya da kuma ƙirƙira a cikin addini, domin addinin Musulunci gaba ɗaya an gina shi ne akan tuwasa guda biyu. Tushe na farko shine mu bauta wa Allah shi kaɗai, kada mu shirka da shi. Tushe na biyu shine mu bauta wa Allah da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi daga wajen Allah. Kada mu bauta wa Allah da son zuciya ko da ƙirƙirar bid'a. Shi sa Ubangiji ta'ala a cikin Suratul Jathiya ice: "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha." Malaman tafsiri gabaki ɗayansu sun yi ittifaki akan abin da ake nufi da wannan aya a cikin Alkur'ani, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan wani tsari, akan wata turba wacce ita ce addininsa, ita ce kuma zaɓinsa. Sai Allah ya ce da Annabi: "Fattabi'iha", abinda Allah ya ɗora ka akai to ka bi wannan hanyar, ka bi ta. "Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun", kada ka bi son zuciyar waɗanda ba su sani ba. "Innahum lan yughnu anka min Allah shay'an." In alkiyama ta tsaya, wanda ya baka wani abu da sunan addini kai, in an je ranar alkiyama cewa zai ba ruwansa, ba zai amfana maka da komai ba. Ubangiji ta'ala ya zargi wasu saboda suna nuna wa mutane hanyoyi da sunan addini ko mutane suna bi. Allah ya kira su da shuraka, ice: "Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah." Shin suna da ababan tarayya ne wanda suka shar'anta musu wani abu na daga addini, abinda Allah bai yi izini da shi ba? Don haka ne baya halatta ga wani mutum, ko ba shi da dama, ba shi da iko ya bauta wa Allah da wani abu in dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan abun ba. Wannan bautar ta dole ce ko ta mustahabbanci ce, ba abin Allah, ba abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sababbin abubuwa a cikin addini. Kamar yadda ya tabbata a cikin sunan hadithin Irbad ibn Sariya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi, yayi wa'azi, akai kuka, har sahabbai suka ce: "Wannan wa'azin ko ban kwana kake mana? Ka annaha mau'izatu muwaddi." Sai suka ce da Annabi: "Fa ausina, kai mana wasiya." Annabi ya faɗi bayanai a farko cewar mutane su zamanto masu da'a da biyayya, kada su zama 'yan tawaye, kada su zama masu ƙoƙarin sai an dare ko sai an yi rigima. Amma a cikin dai wannan hadisin manzon Allah ya ce: "Fa alaikum bi sunnati", ku yi riko da sunnata, "tamassaku biha", ku kankame ta, "abdu alaiha bin nawajiz", ku sanya turaman haƙoranku ku riƙe sunna. Yace: "Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira." In mutum ya jima a duniya zai ga abubuwa na ban mamaki, zai ga saɓani mai yawa a cikin addini. Kowa in ya samu dama, ya sami iko, musamman ma an samu mabiya, in har za ka yi kira a bika, yanzu da mutumin sai ice a yi kaza bayan Allah bai ce a yi ba, a yi kaza Annabi bai ce a yi ba, a bar kaza Allah bai ce a bari ba, a bar kaza Annabi bai ce a bari ba. Annabi ya ce ku riƙe sunnata, ku kankame ta, domin dukkanin sabon wani abu da aka kirkiro shi a cikin addini da sunan addini sunansa bid'a, kuma bid'a dukkanin taɓata ce. Don haka ba a bauta wa Allah a cikin wannan addini namu na Musulunci sai da abin da Allah ya ce a bauta masa da shi. Kuma abin da Allah ya ce a bauta masa da shi, ya aiko manzanni sun yi bayaninsa.
Ko dai umarnin ya zamanto na tilas, ko kuma umarni ya zamanto na mustahabbanci ne. Kuma a kowane lokaci, a kowane yanayi, a kowane hali aka samu kai, ba a son mutum ya fita daga inda aka ajiye shi. Ibn al-Arabi al-Maliki ya kawo wata magana ta hanyar Zubair ibn Bakkar, yake cewa ya ji Imamu Maliku rahimahullah, Imamu Darul Hijra, wani mutum ya zo majalisinsa. Majalisin Imam Malik yana masallacin Manzan Allah, kuma in zai zauna ibada karatu yana jingina ne da ɗakin Nana Aisha inda aka binne Manzan Allah. Shi sa ma malamai suka ce Imam Malik baya ɗaga muryarsa a cikin masallacin Annabi, saboda gudun kada ya fada cikin wanda suke ɗaga muryarsu a gaban Annabi. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wani mutum ya zo ya ce da shi, zan je aikin haji, kuma ina son na ɗauki niyyar aikin haji daga wani guri, amma tambayar da nake maka, a ina i kamata ne niyyar aikin haji? Mutumin Madina ne. Sai Imam Malik ya ce da shi, ka tafi Zulhulaifa, shi ne miƙatin mutanen Madina wanda ake cewa da shi Abiyaru Ali. Sai mutum ya ce, a'a, ni ina son ne niyyar aikin haji na ne daga masallacin Manzon Allah. Wane ne bai san matsayin masallacin Manzon Allah ba? Ice ni daga cikin wannan masallacin nake so na ɗauka. Sai Imam Malik ya ce, kada ka yi. Sai ce, kai, ni so nake ma na ɗauki harama daidai kabarin Manzon Allah. Sai Imam Malik ya ce, kakkai haka, ina jiye maka tsoron fadawa cikin fitina. Sai wannan mutum ya ce, wannan wace irin fitina ce? Dan na yi harama daga masallacin Annabi, daga kusa da kabarin Annabi, kuma sai a ce fitina? Sai ce, bambancin da ke tsakanin masallacin Annabi ko kabarinsa da gurin da aka ce a je a ɗauko harama, in mulamulai ne fa kawai zan ƙara. Sai Imam Malik ya ce da shi, akwai fitinar da ta fi girma irin fitinar wanda zai dinga ganin ya riga Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin wani abu, ko ya riga Annabi sanin falalar wani abu, ko ya iya yin wani abu wanda Annabi ya kasa yin sa na addini? Annabi ya san da masallacinsa, bai yi harama a nan ba, kuma ya san ko ba daɗe ko ba jima zai koma ga Allah. Bai ce in na koma ga Allah ku dinga yin harama ta wajen kabari na ba, bai ce ku yi ta masallaci na ba. Shi kansa fita iya tafi Zulhulaifa ya ɗauki harama da aikin haji. Sai Imam Malik ya ce da shi, ni na ji manzon, Imam Malik yake cewa, ni na ji man Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'anin sa ina cewa, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, wanda suke saba umarnin manzon Allah suke yayi kansu, an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi. Malamai sun ce fitinar da za ta same ka in kana saba manzon Allah, fadawa cikin shirka. In ko mutum ya fada cikin shirka, ƙarshensa zai fada cikin fushin Ubangiji, ya fada cikin azabar Allah. Wannan maganar da ire-irenta da yawa, Imamu Shatibi a cikin Al'itisam ya kawo su da yawa, kamar yadda aka ƙara samu daga Imam Malik yana cewa, as-sunnatu safinatu Nuh, sunna ita ce jirgin ruwan Annabi Nuhu, man rakibaha naja, duk wanda ya hauta zai tsira, wa man takhallafa anha gharik, wanda ya ƙi bin sunnar Manzon Allah to zai nitse ne. Saboda haka bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce hanyar tsira. Wannan maganar Imam Suyuti ya kawo ta da makamantanta da yawa a cikin wani littafinsa da ake cewa da shi Miftahul Janna fil I'tisami bis Sunna. Abu Khaythama, wanda ake cewa da shi Zuhair ibn Harb, a cikin Kitabul Ilm ya kawo wata magana ta hanyar Jarir daga Ala daga Hammad ibn Ibrahim, ya ce ya ji Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa, ittabi'u wa la tabtadi'u, ku bi sunnar Annabi, kakku yi biɗa, kakku ƙirƙira, faqad kufitum, Allah ya gama ya maganta muku. Watan duk abin da kake nema a cikin akwai a cikin Alkur'ani, akwai a cikin sunna, baka da buƙatar sai kayi ratse. Don haka mu kiyayi ƙirƙira a cikin addini, mu kiyayi ganin wani abu dan yayi kama da addini mu ce wannan abin addini ne. Daman biɗa tana shiga cikin addini ne, kuma zai yi wahala ka samu wani abu na biɗa wanda ba shi da asali a cikin addini. Amma akan samu matsala wajen kaifiya, Da waje da yanayi da lokaci. Shi sa ga wani abin an ƙara, wani abin an rage, wani abin an yi shi ba haka aka ce ba. Yanzu tasbihi da muke yi bayan mun idar da sallah, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 uku, in ka ƙara ka mai da shi 100 100, 33 ukun nan da kai suka zama guda gabaki ɗaya, ka ƙara su ka ciccike ƙwaya ɗaya, mai kwan 99 ka ƙara ya zamanto 92, duk yawansa dukkansa ranar alkiyama Allah ba zai karɓa ba. Domin da ina son kowa i ƙara ko i rage a cikin addini, da bai turo manzon Allah ba. Sai turo manzon Allah kuma ya bashi littafi, kuma i bashi umarnin ya musa al'umma bayanin littafin, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Annabi shine yake bayanin alqur'ani, shine yake bayanin yadda za a fahimce shi, yadda za a aiki da shi. Abin da yasa na kawo wannan shimfiɗar, saboda a wannan zamanin da muke ciki, a wannan yanayin da muke ciki, nan da nan sai ga an faru abu, ko mutanenmu da an kira wasu da sunan addini sai su tafi a guje. Yanzu muna da salloli, in ka ƙirga a cikin littattafan fiqh da cikin littattafan hadisai, za ka samu salloli na nafila sun kai kala guda 16, wanda kowanne akwai dalilin da aka dogara da shi a yin wannan. Mu ɗauko sallar wuturi, nafila ce, amma akwai dalilanta daga wajen manzon Allah sallallahu ya faɗa kuma sannan ya aikata. In ka ɗauko salatu tarawihi wacce ake cikin Ramadana, ko da annabi bai tara mutane ya mai da ita jam'i kamar yadda muke yi ba, amma ya yi haka sau uku. Annabi ya yi jam'in tarawihi sau uku, dare na ɗaya, na biyu, na uku, mutane suna ta ƙaruwa sai ya daina fitowa. Aka gama jira, kowa ya watse. Da gari ya waye ya ce musu, na ga abin da kuka yi jiya, abin da ya sa na ƙi fitowa domin kar a mayan muku da ita wajiba kuma ku kasa. To wannan sai ya zamanto yana daga cikin sunnoni na annabi sallallahu alaihi wasallam. Daman sunna akwai wacce take fi'iliya, annabi yayi, akwai ƙauliya wanda ya ce ayi, akwai kuma taqrir wanda ya ga an ya tabbatar, wanda shi ma ya shiga cikin sunna. Sallar idi guda biyu, na ƙaramar sallah da babbar sallah, annabi yayi, ya kuma yi umarni da ayi. Sallar tsoro, sallar roƙon ruwa, sallar idan rana ta yi kusufi ko wata ya yi kusufi, sallar jana'iza, wannan sallar da muka halatta ta juma'a, sallar farilla guda biyar nan ga baki ɗaya. Akwai kuma salloli wanda hadisai sun zo a kansu, amma malamai suna da magana akan hadisin, inganci ko rashin inganci. Amma dai tun da an samu magana a kansu, su waɗannan za ka iya cewa tun da akwai wasu sun ce ya inganta hadisin, wasu sun ce bai inganta ba, akalla wannan ina da asali ko da da'ifi ne. Irin salatu tasbih wacce malamai suka yi magana biyu a kansa. Wasu suka ce a'a, bata inganta ba. Daga cikin abin da isa suka ƙiyarda da ita, saboda akwai karatu a cikin sujjada ko cikin ruku'i, wanda ba a yin karatu na Ƙur'ani a cikin sujjada ko a cikin ruku'i. Ko da ya inganta ta fuskar isnadi a gurinsu, to amma ta fuskar umarnin da izo daga wajen annabi, hadisin ya saba. Saboda haka kun ga wannan magana ce, ko da dai akwai maganganu a kanta, amma dai akwai asali. Kamar salatu tauba, mutumin da ya aikata wani laifi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya yi sallah raka'a biyu, ya alwalai sallah raka'a biyu, ya nemi gafarar Ubangiji, komai yawan zunubinsa Allah zai yafe masa. Sallar walha da sauran salloli dai wanda yake duk sun tabbata a cikin addini. To amma sallolin da yanzu aka kirkira kwanakin nan, salloli bayan muna da salatul haja, wanda salatul haja ɗin malamai suka ce ita ce salatul tauba. Abin da izo a kanta shine mutumin da isan yayi wa Allah laifi ya sallah raka'a biyu nemi gafararsa, ko ba jam'i ake yi ba. Kamar yanzu yan kwanakin nan yan siyasa sun shar'anta mana salloli, kuma duk mun bi su. Dan siyasa shi zai karanta maka addini, ya koya maka yadda za ka yi addini, ko kai za ka koya masa addini? Da suka shar'anta mana irin sallolin da ake yin ana neman buƙata, ana neman cin zaɓe, ana neman kada a faɗi, ana neman wane ne, sannan ko mu kuma daga baya sai muka ɗauka. Yanzu an shiga cikin matsi na rayuwa, sai aka ƙirƙiro sallar korar yunwa, sallar roƙon farashi ya sauko.
To wannan duk suna daga cikin salloli wanda suke na bid'o'i wanda bai kamata a ja ka tafi kai ba. Yanzu kamar wannan satin da ya fice, mun idar da sallar juma'a aka kawo mana takarda a nan. Allah ya sa ni ban ga takardar ba sai bayan na fita. Wai ana gayyatar al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a taru a filin da muke yin idi, za a yi sallar korar yunwa. Maza da mata suka fito. To babu wata sallah da zaka gayyaci mata, ka gayyaci maza, ka gayyaci 'yan unguwa, ka hana mutane zuwa aiki, sai ka samo mata dalili a cikin Alkur'ani ko a cikin sunnar Manzon Allah. Kuma in baka yi haka ba, to ka kirkira a cikin addini, kuma ranar alkiyama sai kai bayani. Kuma wallahi kirkira a cikin addini mugun aiki ne. Wannan kirkira cikin addini din, in annabi ya gano ka ranar alkiyama ga ka kamar kaɗai da al'ummarsa, irin wanda zai ce ku zo ku sha tafkin Alkausara, daga nesa da ya ganka zai ce kakka matso nan, saboda ka zo da abin da bai zo da shi ba. Shi yasa aka ce irin waɗannan mala'iku sai su rufe su da duka. Annabi ya ce mutane na ne, ku ƙyale su. Sai ce bayan kai sun kirkira abubuwa a cikin addini. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wani gari, sai tar an idar da sallar ɗaya daga cikin sallolin farilla. Wani mutum ya miƙe, shi ba liman ba, shi ba ladan ba, amma ya samo kansa aiki. Sai ce jama'a ku ce subhanallah, sai a ce subhanallah, subhanallah, sai an yi 33, sai kuma ya ƙara cewa ku ce alhamdulillah. Wannan dai tasbihin da muke kowa ina yin nasa. Sai aka yi. Wani sahabi da igan shi sai ya tashi a cikin masallaci ya ce ko dai ka zo da sabon abu a cikin addini, ko kuma kafi manzon Allah fahimtar addini. Manzon Allah sallallahu alaihi shi ya zo da wannan addini, shi ya koya mana tasbihi, bai tashi a cikin masallaci ya ce a kawo ba. Saboda haka don wani ya kirawo ku ko wasu sun kirawo ku sun ce a tafi fili kaza a haɗu a yi sallah, in ma ba za ku iya musu nasiha ku ce a'a ba, to ku yi zaman ku ku je. Ba a bin Allah da saba wa Allah, ba a neman taimakon Ubangiji da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muna son mu yi addu'a, addu'a mu ta zamanto karɓaɓɓiya, ta zamanto addu'a ce wacce Allah zai saurare ta, to mu yi addu'a irin addu'ar manzon Allah. Mun san muna cikin damuwa, muna cikin matsi, amma matsi da damuwa bai kamata kuma ya sa a ƙirƙiri wani abu a cikin addini ba. In an kwana biyu ana irin wannan sallar, to Allah za ta zama rubutacciyar sallah. Duk kowane gari sai kun ji an ɗauka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin musulunci wanda ike ba mai kyau ba, ko da mutane suna ganin sa mai kyau, to iya mutanen da suka yi wannan abun in akwai laifi duk sai an tattara maka laifin sa an dora maka. Saboda haka mu yi ƙoƙarin mu rayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu farar da abubuwa sababbi a cikin addini. Kuma duk abin da kuka gani ana yi ana rigima da shi akan kaza bid'a ne, kaza bid'a ne, mafi yawancin wanda suke wannan abin suna cewa ai kyakkyawan niyya ce ta sa. To baka bautawa Allah da kyakkyawan niyya ka ita kadai. Ka ce ai bari in kyauta saboda sallah azhar ce ana yin raka'a huɗu, saboda an shiga cikin matsala ya kamata mu mai da ita takwas. Magariba ce ya kamata mu cike ta zama huɗu, asuba ya kamata mu mai da ita huɗu tunda akwai lokaci. Ba ruwan Allah da wannan sallah, ba zai karɓe ta ba. So da haka akwai hanyoyi da yawa da aka lissafa yadda ake yin addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ya ɗaga hannu an amsa. Ya yi addu'a a cikin sallah, ya yi sallah, ya yi addu'a, ya yi wa'azi kamar yadda aka yi a sallar roƙon ruwa. Kuma duk wata sallah in dai ta addini ce za ga tana da kama. Amma yanzu wannan sallolin da ake yi har alƙunuti ake yi. To sai ka ce wace irin sallah ce wannan da ake mata alƙunuti? Wani irin kunuti ne ake yi? Na sallar asuba ne ko na wuturi ne ko na nazila ne? In kunutin nazila ne cewa aka yi duk sallolin farilla mu dinga yi. In mun yi sallah azhar mi yi, in mun yi la'asar mi yi, in mun yi magariba mi yi, in mun yi isha mi yi. Saboda haka wanda suka kirkiri wannan sallah ko da sun yi da kyakkyawan niyya, wanda ya san su yake kusa da su ya gaya musu to sun kauce, ko ba haka ya kamata a yi ba. Dan na samu labari yanzu an fara raba goyon gayya, yanzu wannan filin ma ba zai ɗauke mutane ba, za a tafi wani babban filin da ya fi wannan, za a yi sabuwa a wannan satin. To in ka je ka tabbatar ka tafi gurin bid'a kuma ka taimaka wa bid'a, wannan sallar babu ita a cikin addini, ba ta da asali, ba ta da tushe. Daman abubuwa guda biyu suke jawo bid'a, ko jahilci ko son zuciya.
Ko jahilci ko son zuciya. Sai na uku shine rashin fahimtar addini din. So kuma wanda yake bai sani ba, wajibi ne akan sai nemi wanda ya sani ya sanar da shi. Wanda kuma ya sani, wajibi ne ya sanar da wanda ba su sani ba. Domin rayuwar addinin Musulunci, rayuwar musulmi, so ake yi ka yi abin da zai sa ka tsira, wani ya tsira. Shi sa Annabi ya ce addinin nasiha. Addini ga baki ɗayan gina shi ne akan nasiha lillahi wali rasulihi wali kitabihi wali a'immatil muslimina wa ammatihim. Wannan dukkaninsu kowane ɓangare a neman nasiha. A'immatul muslimin, shugabanni, ammatihim, gama garin mutane. Lillah shine abu Allah, wali rasulihi, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ice ayi, a bar abin da ice kada a yi, sannan kada a saba masa, kar a ƙara, kar a rage a cikin wannan addinin. Babu abin da ke jawo musiba cikin addini irin bid'a, saboda kamancececiyar da addini. Shi yasa wasu ma malaman suke ganin bid'a ta fi kowane irin laifi da ake yi wa Allah, saboda mai yin laifi ya san laifi yake, mai bid'a kuma gani yake lada zai samu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin masu tsayawa inda aka tsayar da mu, masu ƙoƙarin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masu kaucewa bid'a da kuma yaƙar bid'a. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.